Sai Garkuwar Kurma kenan, inda za su fafata dambe da shi da Ɗan Alin Bata Isarka. Ɗan Alin Bata Isarka, wanda wannan wasa zan iya cewa wasa ne mai matuƙar mahimmanci, wanda gani zan ce haɗuwa ta farko kenan tsakanin Garkuwar Kurma daga ɓangaren Guramada. Garkuwar Kurma, Garkuwar Kurma inda ke wakilta, wanda wannan wasa nasu zai ɗauki 'yan kallo. Garkuwar Kurma, Ɗan Alin Bata Isarka. Ƙarfe 6 da minti 18 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye nan SO babban lamba. Na san duka mai kallo kowa jininsa a tafashe yake. A daga yake ji yadda za ta kakata wannan wasa tsakanin Ɗan Alin Bata Isarka daga kudu Jamus na hagu mai kallo, sai Garkuwar Kurma hannun dama mai kallo daga ɓangaren Guramada, wanda alƙali da tsake ya busa, turka turka ta soma. Ba mu san wane ne zai fara kai farmaki ba. Dan Alin Bata Isarka wanda yake wa laƙabi da Young Tiger, sai Garkuwar Kurma, Garkuwar Kurma, Garkuwar Kurma. Kowanne ba mu san wane ne zai fara kai farmaki ba. Dan Alin Bata Isarka, jafa mai kyau, Garkuwar Kurma, Dan Alin Bata Isarka, Garkuwar Kurma a wannan. Dan Alin Bata Isarka, dafa mai kyau, wadda kowanne da kowanne a wannan wasa. Garkuwar Kurma, Garkuwar Kurma, Dan Alin Bata Isarka, Dan Ali, Dan Ali Bata Isarka daga kudu Jamus, Alhaji Baban Gida Saba Bari, dan mutanen Zahwara. Garkuwar Kurma, Dan Ali, Dan Ali Bata Isarka, Garkuwar Kurma. Wato wasa sai da lissafi. Dan Ali yana haƙarƙari. Garkuwar Kurma, Dan Ali Bata Isarka, Dan Ali, Dan Ali Bata Isarka, Garkuwar Kurma, farmaki mai kyau. Dan Ali Bata Isarka, Garkuwar Kurma, Dan Ali, garkuwa, Dan Ali Bata Isarka, Garkuwar Kurma. Ana ɗauki ba daɗi a wannan fafatawa. Alhaji Baban Gida Saba Bari, Alhaji Ɗahir mai kemis, unguwar Gayu Sahara. Wannan dai wasa ne wanda za mu iya ce farmaki mai kyau. Dan Ali Bata Isarka, Dan Ali, Garkuwar Kurma, Dan Ali, Garkuwar Kurma, Dan Ali Bata Isarka, Dan Ali, dafa mai kyau, Dan Ali Bata Isarka, Garkuwar Kurma yana jayo farmaki. Dan Ali ya jaya da shi, ya yi rigizaza, ya hwadi. Dan Ali Bata Isarka a cikin wannan mugun farmaki wanda Garkuwar Kurma ya yi masa. 25 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye. Garkuwan Bagon Aliyaro, hannun dama mai kallo, gajere, wato gajere jan wando, dogo sikido, hannun hagu mai kallo, gajeren wando jiya ne. Garkuwan Aliyaro, rataya mai kyau, ana cin kuɗa makwada wannan fafata da ake. Garkuwan Aliyaro jiya shayar da dogon Messi farmaki mai kyau. Garba Bago ya yi rigizaza, dama ta kauce waɗan yalo. Rataya mai kyau, ana cin kuɗa makwado, ana cin kuɗa makwado a wannan wasa. Garkuwa, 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 ana cin kuɗa makwado a wannan wasa. Garkuwan Aliyaro, garkuwan Aliyaro, garkuwa Bagon Aliyaro, garkuwa Bagon Aliyaro ya dake shi, ya yi ragizaza, ya fi yadda shi guba hannu.
Dare wato kai tsaye kamar da kake kallo akan wannan wasa wanda za a fafata tsakanin na ga tsare mai dambe, wato an juya ne an sauya ganin cewa wannan wasa, me zaka iya gaya mai kallo akan wannan yanayi?
Eh, to wannan dambe shine na wato turmi na tara zamu ce kenan idan an fafata. Shine bayan sun yi wato kwana 2 suna rambatawa ba a samu gwani ba tsakanin sun yi turmi shida ba kisa tsakanin su, wanda shine yanzu za a sake fafatawa tsakanin karamar hukumar mulki da gwamnan jihar Sokoto, wato His Excellency Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, Sokoto wato South kenan, wanda na agan tsare shine ke wakiltar Sokoto South a wannan dambe. Zai kare tsakanin shi da Shaban, wanda shine abokin karawar shi. Tsakanin su kowa ya san wani, sun saba dambe ba, kowa ya san wani, kowa ya san buge wani tsakanin su.
Muhammad Sani, ina so kai mutane bayani ne su gane cewa wannan wasa dai da sun fara wasa ne da shi da Zazu, wanda aka yi wannan taimakon bata kai ba, sai kuma gida ta zauna suka zauna. A shi sun yi wasa ne da shi da Zazu.
Shi da Shaban na.
Shi da Shaban ne suka yi wasa.
Shi da Shaban.
Wato dai wannan wasa dai da tura sake ta kenan, na ɗauka cewa an samu juyi ne.
A Zazu da shi da Dogon Bago ɗin Ladi da Geza ne. A wato shi wato na agan tsare mai dambe tsakanin shi da Shaban ne suka yi dambe, wanda aka zo za a sake maimaita, sai Shaban ya samu rauni a kafan shi, aka wato jingina wannan dambe, sai yanzu da ya samu lafiya. To wannan dambe ne wanda magoya baya suke so su gani. Kuma shi na agan tsare, kada ya mance ƙaramar hukumar mulkin da gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto inda ya fito, mahaifar gwamna. Gwamna yana so ya zo kallon wasan ƙarshe ya ga wato ƙaramar hukumar mulkin shi ce. Gwamna yana son a ɗauki wannan mota a da shi ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta wato arewa kenan a wannan motan. Gwamna yana so a ɗauki wannan mota a da ta gidan gwamnati, a kai mai, a ce ƙaramar hukumar mulkin shi ta samu nasarar lashe ta, saboda wannan shi ne karon farko da aka yi wannan dambe na gwamnan na mota a jihar Sokoto, jama'a.
Ka ce dai wannan dai yana da ƙalubale na gaske. To bari mu koma ɓangaren Shaban mu gani. Jama'a masu kallon, wato ya an gashi ana masa kiɗan Nokia Dogo Sani. Wannan ana wannan wasa rikicewa yake ya juya kamar da kake gani. Su mai ga yawa duniya ga Shaban wanda wannan wasa da rana ta.
To Shaban shi ne ke wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Raba, wanda shi yake wakiltar su. Kuma ƙasar Raba su ma suna daga cikin ƙananan hukumomin da suka yi tarihi a da 'yan dambe da aka yi a baya. To kuma su da Shaban yake wakilta. Shaban ɗan dambe ne wanda a ɓangaren ƙungiyar da yake wakilta a ɓangaren kudu suna yana ɗaya daga cikin ɗan dambe da suka ji da shi.
Gaskiya ne, ko a Kano ma bai daɗe ba ya ɗauko kofin na Sarki Dan Isa wanda aka fafata a Jami'ar Dabba Kano kenan.
Eh, to haka kuma sannan kuma kaga a ya buga final ma ko a wannan shekara tsakanin shi da wato Alasa shekarar ta gabata. To kaga Shaban ɗan dambe ne wanda ya iya dambun gasa, ya san yadda dambun gasa yake tafiya. Ko a jihar Kebbi na gwamnan jihar Kebbi da aka yi a bayan nan, kaga shine ya rashin nasara a hannun Dogon Sani. To wannan dambe dambe ne wanda magoya ba su so su ga da gayawa tsakanin su ne. Zamu ce wato a fatan mu dai shine rauni targaɗe kariya ga yan dambe, Allah ya kare. Kuma wato masu ba da gudunmuwa kamar su wato a naka kenan a saba a bari, wanda shi ma wato kamfanin Ibn Yahya Factory Nigeria Limited, wanda suke sayar da biredi ingantacce, biredi na ji da fada, da kuma wato Alhaji Yanusa mai agogo Maresuwa, wanda shi ma yana a wannan wurin ne yana kallo yadda wani wasa take tafiya.
Ina ba ku tabbaci ne ma an kama wannan agogon nan mai faɗa da kanta ta ce ƙarfe 2:30, ƙarfe 4:30 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi.
Eh, to kaji jama'a, an kawo mishi. Kuma ga wato Alhaji Asaba a bari, wanda shi ma ya shigo a wannan wurin. Muna fatan dai Allah ya ba shi lafiya da raunin da ya samu a hannun shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, wannan muna ta addu'a.
Karfe 6:30 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jamal shake tare da ku kai tsaye nan SO babban lamba, inda yau ake rana ta 11 wannan wasa da ake fafatawa na mai cin na girma mai gwamnan Kano, gwamnan jihar Sokoto Ahmad Ali. Wannan wasa ne tsakanin na gantsare mai dambe wanda ke sanye da gaza ɗorawa, sai Shaban wanda ke wakil wanda yake da damara ja a wannan wasa, wanda shi alkali da tsakiya na tambayar su ko sun shirya. Alhaji Babangida Saba a bari, wanda a gabansa za a taka wannan wasa. Shaban, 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 wato kowanne da ya ci nasa ga yake. Ku ga yadda wannan wasa za ta kasance tsakanin Sha'aban wanda ke hannun hagu mai kallon Sha'aban ta fa mai kyau shin ku dama koda wannan wasa wanda Sha'aban na ga tsare ta fa mai kyau. Sha'aban, Sha'aban, Sha'aban na ga tsare mai dambe, kowanne ya tada dogon kari. Sha'aban na ga tsare da kai farmaki mai kyau da Sha'aban ke kaucewa wannan kyawawan farmaki. Sha'aban na ga tsare. Alhaji Dahir mai kemis, ungo Gayu Sahara, Anti Amina yar mutanen Gayu ta ma Sahara. Shaban, Shaban na ga tsare mai dambe, na ga tsare a kankari farmaki mai kyau, ana cin kuda makodo a wannan wasa da ake fafata. Na ga tsare yaya waza, na ga tsare shi kuda ma wannan wasa da ake fafatawa tsakanin na ga tsare mai dambe wanda ke wakiltar Sokoto South, inda Shaban ke wakiltar Raba, hannun hagu mai kallo ja, wanda wannan awaza da masa ya sa ya sauke kari. Alhaji Babangida Saba bari Dan halaliya mutanen Zamfara, zaunan na Sokoto. Da dafa mai kyau na ga tsare, na ga tsare, wato ya rasa wannan dama wanda ya masa farmaki mai kyau. Na ga tsare mai dambe Shaban, Shaban Raba da Sokoto South. Shaban, dafa mai kyau Shaban, Shaban. Ana ɗauki ba daɗi a wannan wasa da ake fafatawa tsakanin Sokoto South.
A rage lokaci, ba mu da time. A rage lokaci, ba mu da time. A mai sai shi minti 2 2, ba mu da time.
Alƙali da tsakiya ce a jiya sharuwa da wannan fafatawa.
Ba mu da time.
Na ga tsare mai dambe.
Ƙarshe abu.
Da su fafata tsakanin Sokoto South inda suke sanye da mara ruwa ganye. Na ya jira Shaban, Shaban ya samu point guda ɗaya akan na ga tsare mai dambe. Wannan dai wata abu ne wanda take faruwa, wanda ce ni Shaban ya shiye gaban na ga tsare mai dambe da point guda 1-0. Shaban, Shaban na ga tsare mai dambe. Alhaji Babangida Saba a bari sakonka da fata alheri, ya ce bai ji daɗi ba. Muna addu'a da Allah ya baka lafiya a wannan lokaci wanda muna tare da kai a wannan gida kai tsaye. Shaban, Shaban, Shaban na ga tsere mai dambe, wanda tuni Shaban ya samu nasara, ya shige gaban na ga tsere da point 1-0. Shaban, ana ɗauki ba daɗi a wannan babu faraki mai kyau. Wayo, ya masa kafa mai kyau Shago a ga tsere mai dambe. Shaban, Shaban na ga tsere mai dambe. Ana cin kuna makwado a wannan kwasa da ake fafatawa. Shaban, Shaban na ga tsere mai dambe. Raba Sokoto South suna cin kuda makwado a wannan wasa da ake fafatawa wanda Shaban ke wakilta. Shaban na ga tsare mai dambe. Shaban, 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 Shago a ga tsare. Shaban, Shago a ga tsare mai dambe. Shaban, Shaban, Shaban na nema, na ga tsare na nema, wanda kowanne na iya yinsa. Shaban na ga tsare. Shaban, Shaban yana da fifikon ƙwarewa wanda ya san wasa na gasa sosai. Shaban, dafa mai kyau. Alƙali da suke ya ce a ji a sha ruwa a dawo, wanda dole sai na ga tsere ya mai da hankalinsa ganin cewa an shiga gabansa da point 1-0.
Abu abu eh ni ne ta sama.
Hada da su fafata wannan wasa don baturmi na ƙarshe, wanda tuni Shaban ya shige gaban na ga tsare da point 1-0, wanda za ku ga alƙali da tsakiya ya daga. Shaban yana sanye da damara ja, inda na ga tsare ke sanye da ruwan ɗorawa. Na ga tsare ya ɗauki matsaya, wanda mu san wane ne zai fara wannan wasa ba, wanda turka turka ta soma tsakanin na ga tsare mai dambe. Shaban, Shaban, Shaban daga ɓangaren Raba. Farmaki mai kyau na ga tsare. Wannan wasa ana cin kuda makwado. Na ga tsare Shaban, dafa mai kyau Shaban na ga tsare. Shaban, Shaban, dafa mai kyau. Cin kuda makwado wannan wasa da ake fafatawa, wanda Shaban ya shige gaban na ga tsare da point 1-0. Shaban, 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 Shaban na nema, na ga tsare na nema. Farmaki mai kyau na ga tsare Shaban. Wannan dai Shaban na neman ya daidaita lokaci ganin cewa wannan wasa tasu. Farmaki mai kyau na ga tsare Shaban, Shaban na ga tsare. Shaban na press up. Shaban, Shaban na ga tsare. Shaban, Shaban na ga tsare mai dambe. Minti 1 da sakan 50, saura minti 9 wannan wasa a ka ƙarshe. Na ga tsare, na ga tsare, na ga tsare mai dambe. Tuna alƙali da tsakiya ya raba wannan fafata, wanda Shaban ya samu nasara, ya guto ya ce ga gaba, wanda suna gaisawa a wannan hali na yanzu. Alhaji Babangida Saba bari.
Da tsakiya wanda zai busa wannan wasa da kake gani kai tsaye. Mama Sani, me zaka iya gaya wa duniya?
To wanda yake busa, wanda yana daga cikin wato manya-manyan masu busa wasan dambe gargajiya na Najeriya, a Aminu kenan, wanda ya fito ne daga a jihar Kano, wanda kuka ce jami'ar dambe, amma dai mun san Sokoto ce jami'ar dambe. To amma yanzu dai can jami'ar alƙalan wasanni ce saboda ire su Aminu, amma dai ba jami'ar dambe.
To Muhammad Sani, dambe na gabata ya gabata, wanda mu da kai mun kalli cewa wannan wasa wanda aka fafata tsakanin na gatsare mai dambe wanda ke wakiltar ƙungiyar dambe ta Sokoto South, sai abokin fafatawarsa Shaban wanda ke wakiltar ƙungiyar dambe ta Raba, wanda kuma Shaban ya samu nasara. Wato ga Zazu shi ma zai fafata wannan wasa. Me za ga yan kallo akan wannan wasa?
To Zazu yana wakiltar ƙaramar hukumar mulkin Ilela ne, wanda Ilela ita ma tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi na jihar Sokoto, wanda daga ita sai Bora sai wato Niger kenan. Ilela dama su ma kasan sun yi yan dambe, wanda Ilela ita ma tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi wanda suke a jihar Sokoto, wanda manyan-manyan ƙananan hukumomi, tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumar mulki a jihar Sokoto da ake ji da ita saboda harkar kasuwanci da wato kusan zaman ta kusa ga boda. To Zazu yana wakiltar wannan ƙaramar hukumar mulki, kuma wannan ƙaramar hukumar mulkin tana da masu sha'awar a harkar damben gargajiya. Ta yi tsofaffin 'yan dambe a baya, magoya baya za su ga wannan dambe zai yi. Sun yi kwana 3 suna dambe da shi da shi ba a samu kisa ba, wanda har an kai lokacin da aka yi musu layi biyu ba a kisa ba. Kuma Zazu shine za mu cewa ya kai dambe ganin cewa kuma a shi ba dogon ba ladi ba sa dambe shi ne ba, Zazu yana gaban shi a ɓangaren gogewa a dambe, amma dai kamar yadda aka faɗa.
To ga al'ada ya zo tsuguna gaban dan alin bata isarka, wanda hakan abu ne wanda zai ba wa mutane gaye, tunda ka san shi kudu ne kuma aka zo nan da arewatawa ake jami'a wanda a halin yanzu.
Eh, to lalle kan wannan dambe ne wanda magoya ba za su ga za ta kaya. To Alhaji Nusa mai agogo da glass da ke a babbar kasuwar Sokoto, wanda shi ma yana a wannan wurin, wanda ya samu alara kallon wannan damben haka kuma kar.
Kama Muhammad Sani, magana ake ta an tafi hutu, wato hutu na bin lokaci. Me za ka iya gaya wa duniya akan wannan biredi wanda ni tuni na gaya maka cewa na ci wannan biredin, na ci wannan biredin? Wato idan baka ci wannan biredin ba, kai dai a ce ma sorry.
To jama'a, wannan biredin ni har na ta faɗi har na gaji, saboda na ci, na ci, na ci, na ci. Wannan biredin ya zama min jiki, saboda ba na gajiya da cin biredin Ibn Yahaya, saboda kyawun shi. Zaka je lamshi, ga zaki, ga gardi, ga mandi, kai komi dai.
Wato Muhammad Sani, wato ga Dubai da China sun bayyana a wannan ƙasa ta Sokoto, wanda Sokoto gari ne na kasuwanci. Wato malam, baka neman komai ka je China, kawai ka sa oda ka a Yunusa mai agogo Maresuwa Nigeria Limited, wanda wannan kaya agogon sa in ka ji na ce ƙarfe 6:30 daidai agogon Najeriya, to wannan agogon ne wanda yanzu haka shi da hannuna, Muhammad Sani.
Shi ne ke gaya ma jama'a cewa ƙarfe 6 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da jari kenan.
Da gilashi tabaro na 'yan mata da kuma masu lissafi kan raskwana ta wuce maka. Za ka gaya wa duniya akan wannan wasa wanda za a fafata tsakanin Dogon Dan Ladi na Geza, wanda wannan wasa an shiga kwanaki ta uku kenan wanda ake yi.
Eh, to Dogon Bagon Dan Ladi tsakanin shi da wato Zazu sun saba, sun yi wajen dambe uku ba kisa tsakanin su, wanda sai ta kai aka rage musu layi. Shi ma dan dambe ne wanda yana da sauri, yana kai dambe, amma idan ka kula salon dambe shi a wannan lokacin, idan za su yi dambe da Zazu, salon dambe shi ya canza, ba ainihin yadda yake dambe yake yin shi ba. Yana ɗaukar tako ne ganin cewa ya san abokin karawar shi gogaggen dan dambe ne a nashi ɓangare. So shine yasa, amma wannan dambe tsakanin su kowa zai iya samun nasara, saboda dukkanin su kowa ya cancanci ya samu nasara a wannan dambe.
To Muhammad Sani, zamu ce targaɗe da kare, Allah ya kare ga 'yan dambe. Wato Muhammad Sani, ka manta ba mu babban mai gida wanda yana wannan gida muna tare da shi, wato manyan ma gida iyayen gidanmu guda biyu ne. Akwai Ale Inusa Maresuwa wanda ya ba mu talla kamar da kuke gani muke tallata muku da shi, kuma da Alhaji Baban Gida Saba Bari, wanda su ma su suna kallon wannan wasa kai tsaye wanda ake yi.
Eh, to Alhaji Baban Gida Asaba a bari, wanda yake shi ma ya samu rauni a hannun shi kenan, muna mishi fatan Allah ya ba shi lafiya, kuma fatan alkhairi, a cigaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci.
To jama'a dai ga wannan wasa za a fafata tsakanin Dogon Ladi na Geza wanda yake wakilta wato Ilela, wato boda ce ta Nijar. Alƙali da tsakiya bisa wannan fafatawa. Zazu na dan Albata Sarka, Zazu, Zazu Bago Dan Ladi na Geza farawa da farmaki mai kyau. Zazu na ɗan Albata Isarka, Zazu, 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 Zazu ya fara da farmaki mai kyau, wanda Dogon Dan Ladi na Geza, wanda kamar da ta gabata a wancan lokaci, wato ƙaramar hukuma ce ta ƙaramar hukumar mulki ta Ilela da Tureta, Tureta, Ilela, farmaki mai kyau. Zazu na ɗan Albata Sarka, Zazu, Zazu na ɗan Albata Sarka, Zazu, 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 Zazu na ɗan Albata Sarka, Zazu na gudu a wannan wasa wanda.
Zazu, Zazu ya rikice. Zazu, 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 Zazu yana shiga wannan wasa wanda ake fafatawa tsakanin Zazu na ɗan Alimbata Isarka mai ɗamara ja daga ɓangaren arewata, wanda ba alƙali da suke ya ci a sharuwa da wannan wasa da ake fafatawa.
Kiya ya buga da cewa an je an duba ba wanda cewa ya an fita ba kenan, wanda ya zo ya duba kan wannan wasa da aka bata. Zazu na ɗan Alimbata Isarka wato ya ƙetare layi dab da da'ira ta 18 wanda kuke gani a nan. Wannan shi ne da'ira wannan wasa wanda Zazu na ɗan Alimbata Isarka ya shige gaba, wanda sai da alƙali da tsakiya ya je ya duba, ya duba ba ya zana, kuma ya nuna mutane cewa wannan wasa wanda zaka da wannan wasa ka ƙara kallo. Alhaji Baba Gida Saba a bari. Zazu na ɗan Alimbata Isarka ya shige gaba da point guda ɗaya, wanda Zazu yana ihu. Zazu, dogon shagon ɗan Ladi na Geza. Zazu, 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 Zazu na ɗan Alimbata Isarka. Zazu, Zazu na ɗan Alimbata Isarka a kan kari. Zazu, Zazu, dafa mai kyau, ana ci kuna makwado. Zazu na ɗan Alimbata Isarka. Zazu, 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 wato Zazu na ɗan Alimbata Isarka. Kowanne dogon shagon ɗan Ladi na Geza a wannan wasa da ake fafatawa rana ta 11, haɗuwa ta uku a wannan wasa, wanda kowannensu yake ɗauki ba daɗi a wannan wasa.
Muna eko babban lamba Sokoto birnin Shehu.
Zazu.
Ita ce jami'ar jami'o'i, ita ce jami'a 'yan dambe, ita ce jami'a mawaƙan dambe, Jami'a 'yan kallo.
Tureta. Illela.
Zazu dogon shagon ɗan Ladi Geza. Zazu dogon shagon ɗan Ladi Geza.
Alƙali da tsakiya ce a jiya sha ruwa a dawo. Alƙali da tsakiya da su fafata wannan wasa dan batun na biyu tsakanin ɗan Alin ba Zazu na ɗan Alin ba ta Isarka, wanda yana da point guda.
Wannan wata take In ka same ta, jari ya same ka, sai dai in kun da ke aka Wannan mota mota ce mai zahi sosai.
Zazu. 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 Dogon ɗan Ladi na Geza a dan baturmi na ƙarshe, wanda alƙali da tsakiya. Zazu na ɗan Alin ba ta Isarka. Zazu, Zazu.
Wallahi a yau kura a yi tare da rabon ganin faɗi gani.
Zazu.
Zazu dogon shagon ɗan Ladi Geza.
Zazu dogon shagon ɗan Ladi na Geza, wannan wasa da ake fafatawa a halin yanzu.
Dogon shagon ɗan Ladi Geza. Ya kashe alkali mai gada international makaranta ya kusa koyar da yana jira makullin kowa.
Zazu.
Ga dan da na a ran sauka da harkar magina. Shi ba
Zazu na ɗan Alin ba ta Isarka. Alhaji Baba Gida Saba a bari keke da mutanen Bauchi na Ciku.
Suna da yawa a Najeriya. Ga nan nan.
Zazu na ɗan Alin ba ta Isarka. Dama, dama, wanda da mata sake kubcewa. Dogon ɗan Ladi na Geza yana da niyyar yayi kundin bala, yayi fito gobe kyau, wanda ɗan Alin ba ta Isarka yana kallon wannan wasa.
Ana cikin dambe. Zazu dogon shagon ɗan Ladi Geza. Zazu dogon shagon ɗan Ladi Geza. Zazu a ka koya kawo koya kawo koya kawo koya kawo Zazu.
Zazu, rataya mai kyau. Alƙali dan tsakiya ya dawo da su akan wannan fafatawa da ake tsakanin Zazu na ɗan Alimbata Isarka. Zazu na ɗan Alimbata Isarka, alƙali dan tsakiya ya busa wannan fafata, wanda zamu iya cewa Zazu ya tsallake da ƙyar. 12 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jamal ke tare da ku kai tsaye nan SO babban lamba. Na san mai kallo a gaggagen ce tsakanin wannan zaratan maza guda biyu. A gawa ne ne zai tsaya tsaye go bago fala bago Umaru dabba ne tsakanin hagu da hagu. Alhaji Baban Gida a saba a bari farmaki mai kyau. Shago bago fala, shago bago fala, bago Umaru, bago Umaru, shago bago fala, shago bago fala, bago Umaru, rataya mai kyau. Alƙali ɗan tsakiya ya ce wannan ba kisa ba ne. Shago bago fala, shago bago Umaru, shago bago fala, kowanne na sa bugu da lissafi. Bago Umaru, shago bago fala, bago Umaru, shago bago fala.
Sa Sabon Garin Gobir, Shago Bago Fala, Bago Umaru a waza, Bago Umaru, Shago Bago Fala, Bago Umaru, Shago Bago Fala, Bago Umaru, Shago Bago Fala, Shago Bago Fala, Bago Umaru, Bago Umaru. Alƙali da tsakiya ya ce a ji a sha ruwa da wannan fafata da ake dabban cirmi na farko tsakanin Bago Umaru daga ɓangaren Gurmada da su fafata damban turmi na biyu tsakanin Shagon Bagon Fala, Bagon Umaru daga ɓangaren Guramada. Rataya mai kyau, Shagon Bagon Fala yana neman ƙasa. Bagon Umaru, Bagon Umaru, Shagon Bagon Fala, rataya mai kyau a wannan wasa. Shagon Bagon Fala ya karya tsare Shagon Bagon Umaru, Bagon Umaru, Shagon Bagon Fala. Ana ɗauki ba daɗi a wannan fafata. Bago da Umaru daga ɓangaren Gurmada, Bago Fala, Bago Fala, Bago Umaru, Bago Fala, Bago Fala na gudu, ana cin kuda ba kodo. Musa na Garba maganin babban sa Sabon Garin Gobe. Bago Fala, Bago Fala, Bago Fala, Bago Umaru a wannan wasa da ake fafatawa a yammacin yau. Bago Fala, Bago Fala ya yi la'asar. Bago Umaru, Bago Fala a wasa, kowanne ke nema. Bago Fala, Bago Umaru, alƙali da tsakiya ya raba wannan fafatawa. Ku daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, fafata tsakanin garkuwar wuta wuta mai ƙarfin Alasan, kowanne ya tada dogon kari, farmaki mai kyau, garkuwar wuta wuta, garkuwar wuta wuta mai ƙarfin Alasan ya masa dukan sakwara na Lagos, ya shayar da shi guba hannu. Wannan dambe wadda kai tsaye na harba harba, wannan kyakkyawan farmaki ne da ya yi masa, ya shayar da shi guba hannu a halin yanzu, wanda ya gwada masa shi mai ƙarfi ne.